Suke dogara. Idan muka yawa, za mu kasa ci da iyalanmu, za a kasa ba su ilimi ingantacce. Ilimin boko suke ne. Waye ya ruguza ƙasar nan, yake janta zuwa ga halaka? Ba masu ilimin boko ba ne da ba addini a ciki? To amma wai in baka ba ɗanka ilimi na musulunci ba, ba ruwan kowa. In ɗanka bai iya Fatiha ba, ba komai, amma bai iya Turanci ba. Abin da zai baka takaici da haushi, ka rasa ma yadda za ka yi tunani, idan Kiristoci suka kafa makaranta, za a ga mutanen sun kai 'ya'yansu. Yanzu haka misalin da zan ba da, a cikin Kongo akwai makaranta a cikin coci ma take, amma akwai mutanen musulmi da suka kai 'ya'yansu, wai za su iya Turanci. Turancin banza dofi. Sai mutum ya yi irin wannan makaranta zai iya Turanci? Waɗansu da yawa kamar ni ban firamare ba ma. Kuma haya musulun ne. To saboda haka wani maganar ingantaccen ilimi, kuma turancin ne na banza, kila dai ba da za a ji a nan tunƙaho da shi.
Babu.
To ba su tunanin Allah, ba su tunanin nasu ƙoƙarin na kansu. Ka ɗauki ɗinka ka je ka kai shi sadaka coci, ka mishi sadaka da aƙida shi. Saboda haka yana cikin duk irin waɗannan abubuwa na lalacewar mu. A ƙarshe abin da nake cewa, wallahi duk irin matsalar mu, babbar matsalar mu shine gaba ɗayan akhlaq ɗinmu mun ɗauke su mun watsi da su. Akhlaq ɗin namu da muke renawa, ko ba mu san su ba, su ne mu, mu ne su. Can nake manzo Allah sama a hadisi me ya ce? Innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq, innama adatu qasrin. Ba wani abu da yasa aka aiko ni sai li utammima makarim al akhlaq. Makarim al akhlaq mun watsi da su, mun watsi da kanmu ne da rayuwar mu. Shi yasa ake kashe mu kamar beraye, ba abin da za a yi. To saboda haka Allah ya mana baiwa, Allah ya mana ni'ima. A duk mutanen da Allah ya musu ni'ima, Allah baya canja musu da ni'ima. Da ni'ima da ni'ima Larabci ne, ni'ima da ni'ima kishiyoyin juna ne. To ba da za Allah ya mutane ni'ima ya zo ya canja musu da ni'ima, sai in su suka canja suka lalace. Zalika anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba canja ni'imar mutane ya kauda ita ya kawo musu ni'ima, sai sun canja kawunan su, sun lalace. Wannan ba wani abu ne sai wannan akhlaq din ake magana. Haka kuma muna cikin wannan hali, ba abin da zai canja sai mun canja wannan abu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ka'ida ce ta Allah, ko mu suwaye ba mu isa Allah ya canja ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kafirai abokan gabanmu sun san wannan al'amari, shi yasa kullum shirin da suke na raba mu da waɗannan akhlaq ɗin namu, na raba mu da ainihin musulunci da fahimtar mata gaskiya ta musulunci. An yi taro a 1930 da wani abu a Palestine na mission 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 mission, wanda aka tura su ƙasashen musulmi su yi aiki a kansu. Duk wanda ya tashi sai ya dinga nuna rashin gamsuwa: ai ba mu samu musulmi yan cikin cokali ba, sai musulunta ba, ai ba su zama Kiristoci ba. Paparoma na lokacin, Samuel Zoma, yake cewa duk na ji abin da kuka faɗa, amma kun yi kuskure. Kun sani musulmi na gaskiya ba shiga addinin Kirista, ba zai shiga ba. Ɗayan biyu ne ko uku: ko ƙaramin yaro wanda bai taɓa sanin me musulunci ba, ka iya shigar da shi Kirista. In babba ne, to yana da wata manufa, ko yana son wani abun duniya, ko yana son ya samu kuɗi, ya iya shiga. Amma musulmi ne haka kawai ba da waɗannan dalilai ba, zai shiga ciki. Amma ku sani ba an aika da ku ba ne kuma da su Kiristoci. In an haka ma an girmama su. An aika ku ne ku raba su da Allah.
Idan kuka raba su da Allah, kun raba su da waɗansu akhlaq ɗinsu da halayensu da ɗabi'u wanda su ne ƙarfinsu, wanda in aka yi haka shi kenan 'yan mulkin mallaka da suke so su mallake ƙasashen nan cikin sauƙi za su shigo musu. Idan kun tuna ko kun lura, mun kama ƙasashen musulmi fa. Da muka kama, abin da muka fara yi, muka kawo musu tsarin ilimi irin wanda aka tsara shi, tsari irin na Amerika da Ingila. A cikin wannan tsarin mun tsara shi yadda za a raba ɗan musulmi da Allah, zai zama malalaci, yana son ya ci bilis, yana kuma zai zama na cewa duk abin da ya samu, ko kuɗi ko mukami ko ilimi, shi dai ya sharholiye shi, ya cimma manufar shahawat ɗin shi. Da yawansu haka suke, kuma ku ce ba a ci nasara ba. Na ruwanmu da shigansu Kirista. To ko a ƙasar nan yanzu matsalar da muke ciki kenan. In kuka duba shugabanninmu ko musulman da ke ciki, da yawansu irin waɗannan ne. Za a yi ta sallah, eh, sallah kan akwai ta ma, wani ma zai gina masallaci, a zo ana yaban shi, masallacin kinibi, masajidar darar da Allah ma ba zai karɓa ba. Idan wani kamata ya ma sun gina masallacin nan, mu koma gindin bishiya mu ƙyale musu masallacin su. Dan ranar abin nan ki ga waɗansu kenan. Halin da muke ciki, wallahi mu ne za mu iya kawo gyara, kuma Allah ba zai sako da mala'iku su mana ba, kuma ba abu ne da ya gagara, sai dai mun watsi da koyarwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya nuna mana wani irin wannan lokacin na tafe, ga kuma abin da za mu yi. Kowane annabi ana aiko shi, za a gan shi da hawariyun ko da mabiya, zaratan mabiya wanda suke biyayya gare shi, suna koyi da shi. Bayan sun wuce, za a zo da wasu lalatattu waɗanda suke aikata abin da ba a sa su ba, mummunan abu kenan, kuma su rinka faɗar abin da ba sa aikatawa, kyakkyawa kenan. Duk wanda ya yaƙe su ya tsira, yana da imani. Man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min, wa laysa wara'a dhalika min al-iman habatu khardal. Wanda ya yaƙe su da hannu, in za ka iya, yanzu ba za mu iya ba, ba mu da buƙatar yin haka, a zo a kashe mu a banza ofi, amma ba sai mun yi haka din ba. Yanzu ba duk kashe mutanen nan da ake tsara shi aka yi, a rage yawan mutane, a rage yawan musulmi, a lalata musu tattalin arziki, a hana su ilimi, su zama cikin jahilci. Ba mutum mai daɗin gudanarwa, mai daɗin ka ji akala shi kana juya shi irin jahili. Wanda ya yaƙe su da harshen shi, shi ma mumini ne. Yaƙi da harshe yanzu, inda harshe za ka iya baka yi ba, to ba wani mataki da za ka hau. Malamai dole su yi da baki. Akwai hadisi, ban san ingancinsa ba, amma Amirul Muminin Muhammad Bello, Allah ya rahamshe su, a cikin littafin shi Usulus Siyasa, wanda ya rubuta ma Umarin Dallaji na Katsina a lokacin da ya tambaye shi do Allah ya bashi haske ya mishi, ya rubuta mishi ka'idojin musulunci nan da zai gudanar da gwamnatin shi, shine ya rubuta mishi wannan Usulus Siyasa. Akwai Malam Ya Musa ya fassara shi da Turanci, Principles of Government. To a ciki na ga wannan hadisin da Larabci yana cewa: idza zahara al-fasadu wa sakata al-alimu fa alayhi la'natullah. In banna ta bayyana, malami ya shiru, la'anar Allah ta hau kan shi. To zaka iya magana kai kana malami kai shiru, balle malamin da zai buɗe baki ya goyi bayan azzalumai, kafirai ko masu tsarin kafirci.
Malamai dai sun ce hadisin da'ifi.
To wallahi yana da, amma an mana aiki da hadisin da'ifi fi targhib wa tarhib. A ni na ji daɗi wallahi da ni ban taɓa sanin, ni ba cewa ni tsoro na a ce maudu'i ne. To saboda haka a ƙarshe, matakin ƙarshe shine ce Wanda ya yaƙe su da zuciya. Yaƙi da zuciya, wasu sai su fassara wai ka ƙi abin. Eh, ƙiyayya ta gaskiya. Idan ka ƙi abu kuwa, ba a zuciya zai zauna ba ƙiyayyar, wallahi za ta fito. Ko mace ce ba ta son miji, ba ta son, in dai ƙiyayyar da gaske ne, kakan ga mummunan tasirin da a matsa mata akan wannan, wata ta kashe kanta.
Za ta dama mai hura.
Gwai?
Za ta dama mai hura.
Eh, ta dama mata ta saka nan zuwa ciki ko ta sa guba. Ko wani akwai wanda ta yanke mishi gaba gaba ɗaya. Wata ta je ta zunduma kanta a rijiya, wata ta je ta sha guba ta mutu. To aka ga ƙiyayyar ta ya fito fili. To kai ma in ƙiyayyar taka ga ɓanna da gaske ne, za mu ga tasirinta. Shine nake ga masu shine na farko, duk wanda kuke cewa maɓannata ɗin nan ne, ku guje su, ku daina girmama su. In sun zo wuri ma ku dare ku ba su wurin. In sun ba ku wani abu, ku ce ba ku so. In sun gina masallaci, ku fice ku je gindin bishiya ku sallah ku, wallahi ya fi muku. Wannan ya isa ku ce kala ba, wallahi zai ya isa ya kawo gyara. Amma ku ne kullum kuna tarare su. Lalatacce fasiki, sai kaga wani malami ne wai ya je ya zauna a ƙasa a gaban wani lalatacce fasiki don yana da mulki, mulkin zalunci, mulkin ma da aka karɓa ta ƙarƙashin tsarin kafirci, amma kuma ta zalunci, har su kafiran sun yarda wannan zalunci ne. Shine kuma zaka je kai malami ka girmama shi, maimakon ka jawo hankalin musulmi su gane irin abin da ake ciki, su nuna rashin yarda su. Domin a wajen a tsarin musulunci, shugaba ba shi kaɗai za a zarga ba, dan in kai talaka ba kai naka aikin ba. A cikin usulin siyasa na Muhammad Bello akwai ka'idoji da suka hau kan shugaba, akwai ka'idoji da suka hau kan ma'aikatan gwamnati, akwai ka'idoji da suka hau kan talakawa. Ɗaya daga cikin abin da ya hau kan talakawa, in kun ga shugabanni sun yi abu ba daidai ba, ku nuna musu rashin yadda. Shi yasa Salman al-Farisi ya tashi, Sayyidina Umar na khutba, "Isma'u wa ati'u", ya tashi, "La nasma'u wa la nudi'u", sai ka gaya mana inda ka samu yaron da kai wannan riga. Sai da ya bayani sannan ya zauna a gaban sahabbai. Haka ba wani sahabin da ya ce mishi, "Kai, me yasa?" Saboda haka wannan ita ce ka'ida. Amma muna kallon su suna sace, sai ga mutum sai dai bai samu hanya ba shi ma. Ranan wallahi wani ke duwan labari, ya ce wani yana gaya mishi ko wani kwamiti ne ko wani abu ne a Abuja, irin kila kwamitin EFCC na ƙarya wanda ba an kafa shi ba ne don yaƙi da cin hanci, sai dai ya ci gaba da
wanzar da cin hanci.
Kwarai kuwa, wanzar da cin hanci ba fagen shi ba ne wallahi. Daga dokar da ta kafa shi, kai kanka in ka karanta ka san ba a yi ta ta aiki ba. To shine yake ce mun wani yana gaya mishi wai wani mai gaskiya cikinsu akwai wani abu da ya haɗa su, sai a kawo kuɗi a ba su, ai mun koma za mu maganin wani, wai shi ana ba da kuɗi ba a karɓa, wai za a yi maganin shi. Musulmi ne kuma duka waɗannan fa. Yanzu mu musulmi a wajen halayyarmu da mu'amalarmu, wani lokaci ƙazantarmu ma ta fi ta kafirai. Ba mu'amala, ina musulunci yake? Wallahi wajen gurɓata mu'amala da yin sakaci da haƙoƙin da ke kan mutum wajen mu'amala, sai ka gama sallarka da azuminka ko kun sani ya tashi a banza. Ina jin wani hadisin din ingantacce ne na matar da aka kawo magana wajen manzo da sama, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadaka, amma tana cutar da makwabtanta da baka. Manzo da sama ya ce ba alheri tare da ita, yar wuta ce. In sahha hadis.
Sahih.
To a taƙaice, kamar yadda aka ce, ba inda za a yi waɗannan abubuwan mu gama magana a kansu. Abubuwa ne wanda tilas idan muna magana, idan ana magana, dole a ɗauko abin a faɗaɗe yadda mu za mu samu gyara, yadda za mu koma kan hanya, yadda za mu je mu gagari mutanen nan. Wallahi a irin yadda muke a yanzu ba wanda za mu gagara, sai dai su suka gagare mu, kuma suka gagare mu. Kuma kowa ya sani lalace wannan tamu ce. Hatta Kirista ya san Wanda zai faɗi gaskiya, zan jawo hankalin mu, kila ka ga wannan series na When the Church Slept, wanda ya rubuta shi, trilogy, wato a cikin kashi uku uku. Ya yi ɗaya a cikin August, ya yi ɗaya kuma kwanan nan, wanda aka dinga serializing har kashi 41.
41.
A ciki kaga yana faɗan cewa Kiristoci da ake zuwa ana bombing bombing ɗin nan, ya ce wallahi sun fara gani ne. Shi Kirista ne. Ya ce suna girbar abin da suka shuka ne na saba ma koyarwar Bible. Ya quoting Bible, ba Bible ba ne ya ce ka so Allah, ka so makwabcinka, ka so makiyinka? Abin da kuka yi a Jos shine son makwabcin naka. Mu wasu ai makwabtan mu musulmi, an ce hannun su kuka ci. Ya faɗi wannan. Wajen shugabanci, ku fuskanci gaskiya wanda ya dace, don shi ba Kirista ba ne. Kun fifita lalataccen mutum mashayin giya wanda bai da siffofin shugabanci, kun zo kun ce shine shugaba.
Kirista ya rubuta wannan.
Kirista. Kuma ya ba da misalan duk inda aka yi ƙoƙarin, duk inda aka ce an kona coci, ba musulmi ba ne. Don duk wannan da aka kama ba su ci nasara ba, wajen kashi 10 sha wani abu duk Kiristoci ne. Ya ce kuma duk inda ake taɓargaza, ake tafka ta'asa, in kaga an kama mutane, ba masu suna musulmi ba ne, na Kiristoci ne. To saboda haka a taƙaice abin da nake cewa, dole mu bambanta da wanda ba musulmi ba ina so mu ci nasara. Waɗannan abubuwa makirce-makirce da ake shirya mana ta wannan gefe ɗaya fa kenan. Domin aulama ɗin nan ko globalization, ni wancan ɗan littafi ɗan ƙarami ne a wata 'yar unguwa nan Gishila, ko ɗan tsoho da wani kantin littafansa a ba tsari a wargaje, sai dai to ka je kai ta shine muka sa muka samu wannan. To aulama ɗin nan ya karkasa ta, akwai ta shari'iyya, akwai ta fuskan da suka shigo mana na shari'a, ta fuskan lafiya, ta fuskan shari'o'i, ta fuskan addinin ma, duk ya bayanin su, da kuma ya faɗi matsayin da musulmi zai ɗauka a irin wannan halin. To yana da wannan, dole ne mu koma gare shi in dai muna son mu ci nasara. To sun ba a yanzu mun iya faɗa abin da muka faɗa. Allah kuma ya sa abin da aka faɗa mai alheri na alheri kuma wanda yake daidai, ya ba mu ikon wato isar da wannan sako da kuma aiki da wannan al'amari. Mu kuma da muka yi ɗan wannan bayanin, kuskuren da muka yi a ciki, ba ruwan Allah da ma'aiki. Amma kuma ba da gangan muka yi ba.
Allahu akbar.
Muna roƙon Allah kuma ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Professor Ibrahim Ahmad Aliyu daga ɓangaren karanta da cibiyar karanta da shari'a daga Jami'ar Ahmadu Bello, Allah ya saka da alheri.